Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri na Musan Tarihinmu, shirin da gidan talabijin na Bakandamiya yake kawo muku a kowanne mako. A yau jirgin wannan shiri na Musan Tarihinmu ya bayyana a birnin Kano, inda za mu kawo muku tarihin ƙofofi da kuma ganuwar Kano. Ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu ga mu a tsaye a bakin ƙofar Sabuwar Ƙofa, ɗaya daga cikin ƙofofin Kano da ake alfahari da su. Wannan ita ce Sabuwar Ƙofa. Sabuwar Ƙofa ko kuma Ƙofar Middle ko a kira ta da Ƙofar Rumfa, an gina ta ne bayan zuwan Turawa Kano, zamanin Sarkin Kano Abdullahi Bayero a shekara ta 1933. Dalilin da ya sa aka gina wannan ƙofa shi ne, bayan gina makarantar sakandare wato Middle, sai ya zamana ɗalibai daga cikin gari sai sun yi dogon zagaye kafin su iso makaranta. Wannan dalili ya sa Sarkin Kano Alhaji Abdullahi Bayero ya ba da umarnin da a gina wannan ƙofa, kuma aka kira ta da Ƙofar Middle, kafin daga bisani a dinga kiranta da Sabuwar Ƙofa. To masu kallon mu, kamar yadda kuke kallo, nan ita ce Ƙofar Na'isa, tana ɗaya daga cikin ƙofofi masu tarihi a jihar Kano. Ku biyo mu domin ci gaba da kawo muku tarihin ƙofofi da kuma badalar Kano. Bakandamiya TV. Ita ma Ƙofar Na'isa ɗaya ce daga cikin ƙofofi masu tarihi a jihar Kano, wadda aka gina ta a zamanin Sarki Sulaimanu. Ƙofar Na'isa ƙofa ce ta shiga garin Kano ta ɓangaren kudu. A ɓangaren hagunta da kuma ɓangaren damanta akwai ɓurɓushin ginin badala wanda masu ƙananan sana'a suka kewaye. Tarihin Ƙofar Na'isa ya samo asali ne kamar yadda za ku ji daga bakin Sarkin Ƙofa, Alhaji Abdullahi Muhammad, Sarkin Ƙofar Na'isa.
Akwai wani bawan Allah, ɗan uwan sarki ne, shi ya dawo daga unguwa ya yiwo dare. To sai ya zo ya ƙwanƙwasa wa sarkin Ƙofar Dogo. Shi kuma sarkin Ƙofar Dogo ya yi magana, wane ne? Sai ya gaya masa, ni ne wane. Sai ya ce ai ko tunda dare ya yi ba zai buɗe ba, tunda umarni ne daga masarauta. Sai ya zo matso nan inda nan Ƙofar Na'isa take, ya zo ya sa mutanensa suka sara. Aka sara. Shi sarkin Ƙofar Dogo sai ya kai ƙara gaban sarki, don a lokacin Sarki Suleimanu ne. Sai ya kai ƙara, sai aka kirawo wannan bawan Allah, ka ƙwanƙwasa a buɗe maka, dan me yasa? Saboda an ƙi a buɗe maka, ka tuwo nan gaba ka sare ƙofa ka shigo. Sai ya ce Allah ya taimaki sarki, dan na isa ne. Yace dan ka isa? Yace dan na isa. To daga nan sarki a lokacin yace to wannan guri a fakaɗa ta, kuma wannan guri ya sa wa wannan unguwa Ƙofar Na'isa.
Ƙofar Kansakali ita ce ƙofa ta biyu wadda Sarki Gijimasu ya jagoranci ginawa. An gina Ƙofar Kansakali a shekarar 1112. Duk da juyawar zamani, ƙofar tana nan a inda take.
Kuma kamanninta na asali ba su sauya ba. Ƙofar Kansakali har ila yau ita ce ƙofar mashiga garin Kano ɓangaren yamma. Ga cikakken tarihin yadda ƙofar ta kasance daga bakin sarkin ƙofar.
Asalin sunanta Ƙofar Kansakali, akwai wani maƙeri wanda yake a nan a bakin ƙofa yake ƙira ta masu, takubba, gatira, kayan dai yaƙi. Sunansa Damina, ɗan Kano maƙeri. Wannan shine asalin sunanta ta Ƙofar Kansakali. Wannan takubuna da yake ƙerawa na kayan yaƙi, to shine aka sa mata suna Ƙofar Kansakali. Muna jin daɗin ganin ta hakan, to amma ya kamata a ɗan muma a ɗan sabunta mana ita. Yawwa, ɗan sabunta mana ita inda za ta yi daidai da zamanin, kuma ta daidai da irin al'ada irin ta da.
Ƙofar Nasarawa ko kuma Ƙofar Kewaye, wadda take gabas maso kudu na birnin Kano. Ƙofa ce mai tarihin gaske wadda akan bar ta a buɗe yayin da duka ragowar ƙofofi suke kulle, musamman lokacin da ake tsoron kawo hari daga mahara. An gina Ƙofar Nasarawa daidai yadda za a iya shigowa da kayayyaki daga gabashin Kano, musamman a lokacin da ake amfani da raƙuma, jakuna, wanda su kaɗai suke iya shigo da kaya ta wannan ƙofa. Daga bisani, Turawan mulkin mallaka suka ƙara faɗaɗa ta a shekara ta 1962. Turawa sun ƙara faɗaɗa Ƙofar Nasarawa ne domin samun damar shigowa da kayayyakinsu a manyan motoci. Daga bisani, a shekara ta 2014 aka ƙara ƙawata ƙofar, aka faɗaɗa ta domin shimfiɗa gadar sama ta farko a jihar Kano. An canja asalin sunan ƙofar daga Ƙofar Kewaye zuwa Ƙofar Nasarawa bisa dalilin da za mu ji daga bakin sarkin ƙofa.
Idan sarkin Kano zai fita, mutanen Kano za su fita yaƙi, sarki hawa za a fita. To saboda haka shi kuma sarkin ƙofa zai tattaro mutanensa da malamansa a zo bakin ƙofa a yi wa sarki addu'a, a yi wa tawaga addu'a, sannan a je. Idan aka je wannan yaƙi sai a yi nasara. To shi ne ta samu kuma sunanta Ƙofar Nasarawa. Har yanzu idan gari ya waye sai na zagaya duk area ta, komai lafiya lau. Wani lokacin za mu samu akwai almajirai waɗanda suke zuwa gari sun mutu. In sun mutu ɗin nan, saboda haka mu za mu ɗauki ɗawainiyar gaya wakilin fuska, wakilin fuska shi kuma ya gaya wa hakimi. Saboda haka a bada umarnin abin da za a yi. A ce mu je mu gaya wa 'yan sanda, 'yan sanda su zo su gani, saboda haka su tabbatar natural death ne, su ɗauka su tafi da shi.
Tabbas Ƙofar Kabuga ƙofa ce da tarihi ba zai taɓa mantawa da ita ba, domin kuwa ta nan ne Turawan mulkin mallaka suka kutso kai cikin birnin Kano, inda a karo na farko suka fuskanci turjiya daga dakarun Kano. Daga bisani suka koma Lokoja suka sake shiri, suka ɗauko mugayen makamai domin fuskantar wannan gari na Kano a shekara ta 1903.
Wannan bindiga da kuke kalla ƙarfe ne sosai da kake jin ƙarfe mai nauyin gaske. Turawan mulkin mallaka da suka zo Kano Zuwansu na farko a 1901 da sarki ya hana su shigowa, sai suka koma Lakwaja suka yi recruiting mutane. Da suka yi recruiting mutane, a dawowar da za su yi a 1903, shekara ta 1903, shine suka zo da ita. Ana kiranta cannon gun, da Hausa kuma wasu kan kira ta da artillery. Da ita suka yi amfani suka faffasa ƙofar nan, ƙofar Zaria da ake kiranta a da, yanzu ake kiranta da ƙofar Kabuga. Suka faffasa suka shigo cikin garin Kano.
Wannan shi ne murfin ƙofar Kabuga na wancan lokacin, inda ya sha harbin bindiga, kuma har yanzu wannan ƙyaure yana nan a gidan adana tarihi.
Wannan shi ma harsashi ne. Saboda idan ka duba bankara abin da suka yi, bayan sun harba, sun harba, sun ga abin ba zai musu ba, sai suka bankara, suka buɗa ta suka shigo. Shi ne aka bankara. Ai duk za ku ga a sauran ƙofofin ba wadda ta kai ta lalacewa, saboda gashi nan wanda suka buɗa daga haka suka fasa suka shigo. Za ku ga duk ragoyin a mammanne.
Babu shakka za ka jinjina wa maƙeran da suka ƙera wannan ƙofa, wadda aka yi amfani da fasaha cikakkiyar gwaninta wajen ƙera shi. Ko ta yaya za a kyautata tsaro a wannan birni na Kano bayan ya bunƙasa kamar da lokacin ganuwa? Duk da cewa al'umma sun ƙara yawa, tattalin arziki ya bunƙasa, an ƙara faɗaɗa birnin Kano. Ko ta yaya za a samar da ingantaccen tsaro kamar yadda aka samu a zamanin ganuwa? Masana al'amuran tsaro sun ba da amsa.
Ƙofofin.
A zamanantar da su, a zuba mata kayan aiki wanda ake kira security gadgets, surveillance wato equipment, wato kayayyakin hango, wato tattaro bayanan sirri daga nesa. Sannan a sa kyamara wadda wanda ya zo shigewa ko ya tsaya suna hira tana picking. Sannan a central control room a wani guri gaba ɗaya wanda duk abin da yake shiga da fita a cikin ƙofofin nan suna gani.
Al'umma suna yawaita ƙorafi ta yadda waɗannan kayan tarihi suke ɓacewa a cikin sauri sakamakon gine-ginen shaguna da gidaje da ake yi a ciki da wajen ganuwar. Abin takaicin ma shi ne, mafiya yawan waɗannan gine-gine da sahalewar mahukunta ake gabatar da su.
Kaga abin da yake kakan kakan wane da kakan kakan wane da kakan kakan wane, wasu sun rasa rayukansu don a tsare Kano da mutuncinta, wanda shi ne ya sa wannan kasuwancin ya zauna har yau ɗin ake cin arzikin wannan. Da a ce wa'yannan mutanen ba su sadaukar da kansu da dukiyoyinsu da rayukansu ba da lokutansu, to da babu Kano ta yau. Kano ta samu garuruwa wanda suka dinga kawo mata hari. Kusan duk wanda zai kawo Kano hari, za ka gani abin da yake wajen Kano ba matsala, sai fa an zo dab da gari. Ganuwar ita ce take zama, ko Bature na gaya maka da ya zo ya kasa fasa Kano, ganuwar Kano. Kaga kenan ashe tarihi ne da idan akwai ilimi, idan akwai basira, akwai hangen nesa da ilimi, ya kamata to da wani abu za mu dinga tunawa wa'yancan mutanen. Kamar yadda 15 ga watan Janairu ake tuna ta ranar mazan jiya. Me yasa muke yin wannan? To ai in muka riƙe ganuwarmu ita ce sahihiyar hanya da muke tunawa da martaba wa'yancan bayin Allah da sarakunan da talakawan da attajiran da malaman da suka haɗa ƙarfi da ƙarfe suka ce bari mu yi wa Kano gini. Ginin nan suna gini ana roƙon Allah, Allah ya tabbatar da abin da muke ginawa. To kaga ka yi musu rashin adalci, ka yi musu rashin kunya.
Ga abin da al'ummar jihar Kano, masana muhimmancin ƙofofi da kuma ganuwar Kano suke cewa.
Ai abun babu daɗi. Abun babu daɗi, babu daɗi, babu daɗi yadda harkar badalar Kano ta samu kanta ciki. Abar alfahari ce da mutanen Kano. Amma yanzu za ka gani saboda rashin sanin kishi Da rashin jin daɗi za a ga duk kusa guraren ba duk inda badala take da an rurrushe ta. An rurrushe ta. Wasu an ebi ƙasa an je an yi gini, an ebi ƙasa an je an yi ciko da ita. Tarihin an kawar da shi daga gurin. Wallahi ba ƙaramin abin rashin jin daɗi ba ne rashin ganuwar Kano da ai martaba ta ake yi. Da ni na san lokacin da nake ɗan aiki a gidan Makama ɗin nan, farko farkon aiki na, duk shekara akwai irin musamman irin ƙofofin Kano wanda suke ƙarƙashin ita hukumar adana kayan tarihi ta ƙasa ɗin nan, museum. Duk shekara sai an yi mata irin ginin makuba ɗin nan an gyaggyara ta.
Ai wannan ganuwa muna alfahari da ita, tunda mu ma tasowa muka yi muka ganta iyaye da kakanni. Kuma saboda haka muna son mu ma 'ya'yanmu masu tasowa, ba wai za su ji ba, su zo su ganta su ma su yi alfahari. Amma yanzu aka ce babu ita, ai ba za mu ji daɗi ba. Saboda 'ya'yanmu idan sun taso, wani bayani za mu yi musu akan wannan badala? Sai dai su ji komai an musu bayani ma, ya dai su ji wai kawai.
Gaskiya dai a ra'ayina dai bana jin daɗi. Kamar misali lokacin muna yara haka, idan ka wuce za a ce wannan ƙofar kaza ce, ƙofar kaza ce. To mu yanzu idan muka haifi yaran, me za mu ce musu, me za mu nuna musu a abubuwan tarihi? Saboda yanayin abubuwan tarihi suna ta gugushewa.
Duk wasu mutane da suka shuɗe mun san su ne ta hanyar tarihi. Wannan ƙofofi da ganuwa tarihi ne muka zo muka tarar da shi wanda iyayenmu da kakannin kakanninmu suka bari.
Ita su waɗannan ƙofofi da waɗannan ganuwa da muke da su, su ne suke ba da tarihin mu su waye. Don haka ɓacewarsu daidai suke da mu ma ɓacewarmu. Idan kana so ka san su waye al'umma, ka zo ka tambayi tarihinsu, sai ka gano su waye su. Sannan kuma wannan tarihin nasu na jiya shine yake faɗa su waye su gobe. Waɗannan ƙofofi da waɗannan ganuwa matuƙar za su dinga ɓacewa, za a daina ganin su, to za a wayi gari hatta shi kanshi gidan sarauta wata rana babu shi, babu dalilinsa.
An ɗora harkokin kula da kayan tarihi ƙarƙashin gwamnatin tarayyar Najeriya a shekara ta 1959. Mahukunta a hukumar kula da adana kayan tarihi ta ƙasa sun yi iya ƙoƙarinsu wajen nema wa ƙofofi da badalar Kano mafita, sai dai kash, sharuɗɗa da ƙa'idojin sun gagari kundila.
Ɓangare-ɓangare ne ake samun su a tsaye har yau. Da yawansu sun riga an kifar da su, kuma da yawansu an yi gini a kansu. Saboda haka, saboda waɗannan ba su cika ba, wannan su bangon na Kano City Wall ɗin ba su cika ba, shi yasa ba su samu sun shiga ba. Banda haka kuma, idan aka zo aka samu cewa originality ko kuma musamman abin da aka yi amfani da shi aka ƙera wannan abu ba su cika yadda ya kamata ba, ko kuma an taɓa su da kayan zamani kamar su siminti, an sa musu su yashi wanda ba da shi ake ainihin gini na ƙasa ba. To kaga cewa wannan mahimmancin ginin ya riga ya yi rashin originality ɗin shi. So in dai aka samu irin wannan problems, kaga cewa ba zai samu ya shiga cikin takardar UNESCO ba. Yana cikin abubuwan da zai iya hana shi. Don dama sukan duba ne su ga tsawon shekarun nawa ne wannan abubuwan suka yi da daɗewansu da amfanin da suka yi ma jama'a da suka yi amfani da shi, shi suke dubawa. To amma in aka taɓa su, sai ka ga cewa ba su da value da suke da shi da. Materials da aka using an tampering da su, sai ka ga cewa ba su dace a sa su ba, don su suna da ƙa'ida.
Hukumar da ke kula da adana kayan tarihi ta ƙasa ta sanar da karɓar tallafi daga hukumomin ƙasar Jamus aƙalla naira miliyan 9,900,000.
Gyara guraren tarihi, in ka je sabuwar ƙofa za ka ga nan an gyara ta kamar yadda take daidai gwargwado. Sa'annan aka bi kuma shauran ƙofofi su ma aka ɗan gyaggyara su, aka musu abin nan. Saboda haka an yi aiki sosai, kuma aikin har yanzu idan ka duba tun daga 2004 har ya zuwa yanzu, idan ka je za ka gan su, kaga kenan aiki yayi.
Har yanzu ba a makara ba, matuƙar hukumomi suna son dawo da martabar ganuwa da kuma ƙofofin Kano.